Na riƙe muƙamin da ya wuce na gwamna a Najeriya, da mulki da kuɗi da iko. To me zai sa in dawo in yaudari mutane? Kuma duk yawanci mutanen nan an kasa su kashi uku, kusan kashi biyu ko biyu da rabi ma zan ce, duka mutane ne wanda yake ko ba komi ko a wani irin matsayi take suna buƙatar taimako na. To don me zan cuce su? In kuma na ƙware su ko na musu yaudara, ina zai kai? Kuma ina so in canza tafiyar siyasa. Na faɗa, ƙarya, yaudara da cutar mutane ko damfara ba shi ba ne siyasa. Kuma in Allah ya so ya yarda ina raye, zan nuna wa mutane, ba wai a Katsina ba, har a Najeriya gaba ɗaya, cewar gaskiya da yin abin da shi ne mafi a'ala ga jama'a su ci gaba su zauna lafiya shi ne abin yi, ba ƙarya da yaudara.
Kamar yadda ka ce ka shiga wannan jam'iyya da ƙudurorinka, wataƙila kamar yadda ka shiga jam'iyyar ADC da naka ƙudurorin, idan ka zo nan ba baka wataƙila baka cika waɗannan burika ko waɗannan ƙudurorin naka ba, za a ga wata rana ka tattara ina ka ina ka kenan ka yi gaba.
Ai har abada ba zan bar siyasa ba sai dai da ƙarfi na ƙare. Jam'iyyar ADC na ɗan jima da barinta. Lokacin da Katsina ta yi shiru, to lokacin da mun fita. Amma ban yi tunanin ko ban yi tunanin in fito in yi bayani ba sai a wannan lokaci, saboda akwai wasu shirye-shirye da nake yi ko na yi. Ita waccan tafiya dole ta samu kamarta. In kun tuna lokacin da nake na faɗa cewa zan fito in yi takara ta gwamna a jihar Katsina, lokacin ko jam'iyya ba da ita. Amma na faɗi wata magana a lokacin da ce ga mu a tasha muna duba motar da za ta kai mu inda muke niyyar zuwa. To Allah ya sa muka ga mota mai kyau a ido da tayoyi, ba mu san injin ya buga ba. Saboda haka mun fara tafiya, ba mu je ko ina ba, mota ta tsaya. To wannan tsayawa da ta yi kuma ba wani abu ba ne, shi ne rashin adalci da rashin shugabanci. To duk abin da za ka tafi, ko da ma an maka adalci, amma ya zama shugabanci na da rauni, to wannan wuri ba wurin zama ba ne, sai dai ko a gyara ko kuma a bar shi. To a nan wurin abin da ya sa dole a bar shi, saboda ba don wani abu tafiyar ba kai kaɗai ba ne, wasu ƙila suna ganin hakan suke so, haka ya musu daidai. To kuma ba a korar ka gidan haya ka kwashe kayanka ba ka samu sabuwar gidan haya ka ɗauka ba. To wanda ya sa shi muka ɗauki lokaci don mu nazari kan mu sake shiga wata mota wanda injin ya buga, ƙila ma ba taya. Domin mun ga zane a tayar, ƙila tsohuwar taya ce aka mata ribiti. To kaga ba za mu so mu sake maimaita wannan kuskuren ba. To shine dalilin da ya sa muka ɗan ɗauki lokaci. Kuma nazarin da muka yi, mun duba mun ga cewa a yau babu wata jam'iyya a Najeriya da take da lafiyar APM. Na ƙalubalanci kowa ya je bincika.
Ita jam'iyya mai mulki?
APM.
Shi ne da ce ba wanda ke da lafiya ta hawa jam'iyya mai mulki.
Yau mai mulki tana da lafiya ne? Tana ɗangishi, hannunta a rataye, kuma ba ta ji sosai. Kunnenta wani yana aiki, wani ba yi. Ina lafiya nan wurin? Allah in ya tashi na ƙasa mutum yana duba wane ne shi. Ƙaddara ce in ya ɗora ma kowa sai ta same shi. Saboda haka ta ɗora musu ƙaddara.
Wasu na zargin cewa kamar ita wannan jam'iyyar ADC din da kuka bari, kamar dan ba ku samu takara ba ne ba shi sanya kuka barta. Ita ma wannan APM din, in ba ku samu takara ba za ku barta?
To ina tabbatar maka a yau da ina da takara da still na barta. ADC, saboda ai sanin ku ne gaba ɗaya kotu ta ba da umarni ga INEC cewa kada ta anshi kowane ɗan takara da wannan rashin gaskiya da rashin iya aiki da son zuciya ya haifar. Kuma wannan court order ɗin tana nan yanzu haka. Kuma duk da su ADC sun ɗaga ƙara, har yanzu ba a fara sauraron shari'ar ba. Kaga kenan ko ka tsaya takara a nan wurin a iska. Tunda da ka ci wannan takarar zaɓen ma da za ka ci shi ƙwace shi za a yi. Saboda kamar yadda muka ce, babu firamare, babu consensus.
Amma ana magana cewa kamar wannan rarrabo kai da ake samu tsakanin musamman 'yan adawa kamar zai iya kawo muku tarnaƙi ko cikas a zaɓen 2027 da ake tunkara.
A'a, ba zai yi ba.
Saboda Allah ya taimaka da yawan mu hankalinmu na jikinmu. Domin ba mu fito siyasa ba don neman abin duniya. Ba mu fito siyasa ba don dalilan da yakan sa 'yan siyasa su siyasa. Mun fito siyasa don gyara, don taimako. Babu buƙatar komai a duniya illa mu gama lafiya.
Amma ranka ya daɗe, me za ka ce game da masu cewa kamar takarar mataimakin shugaban ƙasa aka baka a ita wannan APM ɗin, shi ya sanya ka garzaya ka koma can?
Eh to, ni ba a bani komai ba, ko kuma ba don an bani komai ba, ko kuma ban roƙi kowa komai. Amma in kuna so ku wasa wuƙaƙenku na aiki ko kuma ku koma makaranta ko da refresher ko ku yi na sati ɗaya biyu, to ku je ku bincika.
Amma ranka ya daɗe, wataƙila in an baka za ka karɓa.
Ba abin da ba zan yi ba don in taimaki mutane. Farko da na fara ma shiga siyasa na ce zan yi gwamna, na ce amma jama'a suka neme ni in yi, kuma ko da local government chairman suka ce in yi zan yi. Kuma har yanzu a haka ne.
A daidai lokacin da watakila ƙasa ko Najeriya take cikin matsaloli haka na tsaro, wanda jihar ka ta Katsina ma tana ciki, ya kake kallon masu wannan kiraye-kirayen ga ƙasa, wato ga ƙasashen ƙetare na su zo su kawo ma ainihin Najeriya agaji kan batun tsaro?
To wannan wani abu ne wanda yake a ku yi haƙuri. Amma da 'yan jarida da kuma waɗansu ma da kuke ganin su sun san aikin. Abin nan ne da Bahaushe ke cewa kunkuru ne murmushi a ƙafa. Ba ku san aikin ba, aikin jarida kuka sani. Su ma da suke aikin ba su san aikin ba.
Su wa kenan?
Su wanda suke gaya muku abin da ƙasar take ciki.
Na batun tsaro ɗin kenan?
Eh, na batun tsaron ƙwarai kuwa. Yo ina magana ta dosa, kai da kake da abin nan me ake cewa injin fasa baƙin. Kai amfani da injin ka fasa baƙin.
Amma ranka ya daɗe, akwai masu ganin cewa kamar shi batun tsaro ɗin nan kamar na zaune ne mai ganin kokowa. Ƙila in ka hau kujerar gwamna ɗin sai ka ga abin da kake gani a waje ba shi ba ne za ka je ka taras a can.
Ni na wuce na zaune. Na fi sanin wanda ke kan kujerar na tsaro. Na kuma ƙalubalanci duk wanda zai ce ba haka ba. Ya wuce haka nan. Na je can kuma na dawo kuma zan koma da yardar Allah.
Amma akwai wani zargi da wasu ke yi cewa kamar a sai maƙunshe, kamar gwamnatin APC ta Bola Ahmed Tinubu ka hito don ka yi ma aiki a sai maƙunshe. Me za ka ce?
Eh, ita gwamnati kowace iri ce. A matsayina na abin da ake kira ɗan ƙasa wanda Allah ya kai shi sama. To ina da ba alƙawali ba, ina da rantsuwar da na yi wadda za ta bi ni har mutuwata. Cewa duk abin da zan yi in taimaki ƙasata ko gwamnati zan yi. Kuma yanzu ma da na fito nake cewa zan yi wannan, ai taimakon ƙasar ne, taimakon gwamnati. Ina laifin da ka ga kaya zai karye wanda ya ɗauke shi ka kama kai ka ɗauka don kana da ƙarfin ɗauka? Me laifi a ciki?
Masu cewa dama wai ka hito ne don ka gurgunta adawa, wataƙila ba lallai ba don saboda a gurgunta adawa a raba kawunan su, don saboda ita jam'iyya mai mulki ta samu ta wuce ba tare da ta samu ƙalubale da yawa ba.
Eh, wannan ma da mutane suke faɗi haka ɗin ne da farko. To amma yanzu tafiya ta canza, kuma ku ƙara kasa kunnuwanku sosai kuma buɗe idanunku. Za ku ga abin al'ajabi.
Ka so ka samu takara ko kuma ka samu tikitin takara a ita ADC ɗin, yanzu kuma ka koma wannan jam'iyya ta APM, menene matsayinka a cikin wannan jam'iyyar?
To ina roƙon ku ɗan yi haƙuri kaɗan a zuwa ƙarshen wannan satin. A inda wani abu ma za ku ji. To amma an ce ita hanyar lafiya a bi ta da shekara. To ko da ma dai an kai ni can in yi tsaron ƙofa, tunda aikin gadi ne, ai aikin security level level ne, so ko aikin gadi aka ce tsaya ka riƙe mana ƙofa. Ta yayi daidai. Aƙalla dai akwai abin da nake taimakawa in yi. Kuma na amince zan yi in dai zai kawo taimako da ci gaban ƙasa. Duk wanda ya yarda da jagorancin da nake yi ko wakilcin da nake so in yi, to ya taho mu tafi. Da yardar Allah hanya ce mai ɓillewa. Amma bai kamata ba ka ga mutum zai faɗa halaka ka ƙyale shi, domin ko wurin Allah ka yi laifi. Na gaya musu wanda duk ya tsaya a wancan tafiya ko ba ya tafi kusa da wata irin ta kama da wancan tafiya, to lalle lalle ya bi hanya da ba za ta ɓulle ba. To amma mun shirya musu idan suka dawo na 'yan uwa ba za mu fushi.
Jahilci zai iya kai mutum cikin komai na halaka. Na riƙe muƙamin da ya wuce na gwamna a Najeriya, da mulki da kuɗi da iko. To me zai sa in dawo in yaudari mutane? Kuma duk yawanci mutanen nan an kasa su kashi uku, kusan kashi biyu ko biyu da rabi ma zan ce, duka mutane ne wanda yake ko ba komi ko a wani irin matsayi take suna buƙatar taimako na. To don me zan cuce su? In kuma na ƙware su ko na musu yaudara, ina zai kai? Kuma ina so in canza tafiyar siyasa. Na faɗa, ƙarya, yaudara da cutar mutane ko damfara ba shi ba ne siyasa. Kuma in Allah ya so ya yarda ina raye, zan nuna wa mutane, ba wai a Katsina ba, har a Najeriya gaba ɗaya, cewar gaskiya da yin abin da shi ne mafi a'ala ga jama'a su ci gaba su zauna lafiya shi ne abin yi, ba ƙarya da yaudara ba.
Na ranka daɗe, daga ƙarshe ƙarshe, kamar yadda kace ka shiga wannan jam'iyya da ƙudurorinka, wataƙila kamar yadda ka shiga jam'iyyar ADC da naka ƙudurorin, idan ka zo nan ba baka wataƙila baka cika waɗannan burika ko waɗannan ƙudurorin naka ba, za a ga wata rana ka tattara ina ka ina ka kenan ka yi gaba.
Ai har abada ba zan bar siyasa ba sai dai da ƙarfi na ƙare. Saboda haka babu abin da ya canja illa rumfa na tsaya na shige ta tana ruwa ba ta hana ni shan rana, to na nemi mai inuwa. Shikenan.
DW Hausa Hausa Hausa.